Channel TV ke gabatar muku da karatun Kamsuwa Darasan Fil Akhlaq na Sidi Uzair Badamasi. A sha kallo lafiya. Akramakallahu, bismillah.
الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu muna a darsu tasu wal arba'un, darasi na 49, wanda mun gama da matani na hadisan da ya kawo da bayanan mai littafi da kuma ayoyin Ƙur'ani da ya kawo. To da ayar da ya ce a Ƙur'ani ya samo ta da hadisan da ya kawo, to ya shine zai sauka ƙasa ya mana sharhi. In hadisi ne mu ji a ina ya samo shi, da wa zai kawo shi. In aya ce, a wace sura ya samo ta. To shine za mu gani in mun dawo farko ɗin, lamba na ɗaya na shi wannan babun ko lamba na ɗaya ita ce wadda ta fara akan tun farkon sunan babun na ce asabru. Qala Nasiruddin At-Tusi, Nasiruddin At-Tusi ya faɗa a cikin littafinsa Awsaful Ashraf, siffofin manyan mutane bayan Allah na gargaru kenan. Yawwa, to shine yake cewa a shafinsa na 68, al-fasl al-khamisu, fasli na biyar, inda ya ce mana as-sabru fil lugha. Abin da ake nufi da sabru fil lugha, a lugha ba za ka ce lugga ba. Ka san mafi yawa da Hausa muna faɗa wannan kalmar da Hausa mu ce lugga. To in ka ce lugga, mu ma ba za mu yi maka abin nan ba, ba za mu yi maka inkari ba in ka ce Hausa kai. Ka san akwai abin da dama da Hausa an mai da shi Hausa. To in ka ce Hausa ce kai, sam da yawa za ka je ko masu waƙe suna kiran sunan Sayyida Zahra, sai a ce assalamu alaiki ya Sayyada Fatima, ko mutum ya fidda baiti, ya Sayyada Fatima matar Sayyadi Ali. To in Hausa kai, la ba matsala in kana nufin Hausa ne. Amma in dai Arabiya ce, to dole ne ta zama Sayyida Fatima, Sayyiduna Ali, Sayyiduna Rasulullahi. Ka duba tawassuli, ya sayyidina wa maulana ake cewa, ba za ka ga ya sayyidina ba. In ka ji mutum ya ce ya sayyidina wa maulana yana da ko rawa, to wannan zayyadi ne yake faɗin wannan, bai kamata ba kuma a rinka faɗa ko. Yawwa, sayyidu, sayyid shine suna daidai, ka ɗau shugaban ka kenan. Amma in ka ce sayyadi, to yanzu shi kai shine yaranka. In ka ce Sayyada Fatima, dai Arabiya kake nufi, to yanzu gaba ta koma ba. Ba Hausawa yake ce in ka ce masa wai mota ka wace ina sayyada ta na tako, sayyada na tako, kafa ka kenan, kaga hadimar ka kenan ko. To sayyada kenan. Saboda haka sai mu kula, kaga sunan mai hadari ne. Amma mu na yanzu tunda muka ji kaga sai mu gyara. Sayyida ake cewa, ba a cewa sayyada. Sayyada kuskure ne mai girman gaske, musamman in mutum Arabiya ne. Ba da man tsika jikinka da tashi, in dai mutum ya ji ko ziyara ce ko ce assalamu alaiki, sai ka ji me zai ce. Kaga sai ka ji abin tsotsai, kuma ka ji mutum ya ce sayyada. To kaga muna da aiki a kanmu, shi yasa ake su sai suke ta kiran mu mu tafi makaranta, mu dage da karatu. Wani abin za ka gani kaman karatu kai, kuma ba karatu ba ne, karautu ne, ya zama karautu. Ka gani ko kai kana ganin cewa karatu alama sallah ala sayyidina Muhammadu wa sallam, daman salatin naka kuma kana sayyidina Muhammadu wa sallam, haka za ka yi ko karrawa. Sayyidina, sayyiduna, kaga sayyidina Hasan, sayyiduna Husaini. Amma gaji mutum ya ce sayyidina, to dan daga kafar da za mu yi masa, tunda Hausawa suna satar sunaye da dama suna abin nan. Ba ni da tabbaci, amma na ji kamar su sai sun yi magana akan masu sunaye kamar a ce Husaini da ake faɗa da Hausa. Kaga akan canza sunan Imamu Husaini a ce Husaini, ko Saida Fatima a ce ko Fatima, wani ma su ce Fatima, musamman in ya ce Fatsin ko baka lura ba, ya ce Fatsin, ya da irin wannan Hausa ce take sato sunayen. To in mutum da Hausa yake nufi haka, na ji kamar ban dai ji da kunne ba na ba yanzu wannan cewa sai da ya ce ai ba matsala in dai mutum ya ɗauka Hausa yi, kamar dai yadda nake faɗa. Amma in dai asalin Arabiya kake nufi, to me zai hana mu dage mu gyara Arabiya ta mu? Muna da wani yare da ya fita? Ba mu da shi. Yaren da aka sauka mana littafin mu da shi, ai ya kamata a ce mu dage daidai gwargwado mu san Ko tambayar kabari a ce in ka je za a tambaye ka akan li'irabi ne da ai ka dage ka iya ko? Tunda muna dage aka ga mutum karatu mai wani department mai wahala a boko, saboda mutum yana son kwali ya samu babban office, ya zama babban officer, sai ya dage karatu mai wahala, amma ya dage ya yi. To ga ofisan cikin kabari, yanzu ka je kabari kai da Allah duk falalolin da ake faɗa, an ka karanta aya daidai za a mayamma da ita kaza kaza, duk wani abu da kake buƙata a kabari. Sai ka zo kana ta garan gatsama, ka shiga layin yan rubbal qari'u bil qur'ani ya qara'ul qur'an wal qur'anu yal'anuhu. Da yawa masu karatun qur'ani suna karanta qur'ani, qur'ani yana tsine musu. Me zai jawo ya tsine musu? Wannan garan gatsamar, cancanza abin da wasalin sama wane ne, duk irin wannan maganganun misali, sai mutum ya zamo ya kankan tsama ya wuce. Kaji in ka zo yana karatun qur'ani kamar ka ratso gona mai kaya, kana digirgire za ka wuce saboda ba daɗi. Kuma ƙila an kai masa magana ya ce shi haka ya iya, ba zai gyara ba. Sai ku yi rigima, ƙila ma ya ɗauko ya ce ni za ka kawo kafurci, ko ba ka ba kafurci ne in ka ce masa shi ya ɗan gyara karatun nan, ce tun kan a yau uwar ka nake karatu. Haka ne. To kuma ya karawar qur'ani wal qur'ani yal'anuhu, saboda ba daidai yake ba, kuma ba daidai ba da ma'anan ba daidai ba, saboda ba haka Allah ya ce a karanta ba, ko baka lura ba. To ma'azira ɗinmu shine mu dage mu gyara mu kanmu. Su kuma wanda suke bisa rashin sani, tunda wasu ɗora su aka yi bayan da ka iya, musamman inda ta wadda da nan na da an ce wani masallaci wajen urfin ɗin nan, in ka je kai masa kiran sallah ma idan an zaki, musamman gare ka ce Allah akbar, Allah akbar, kana gama da ji zai gyara ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Yana faɗa ma dalla dalla wai gari ba sai dan wannan na zamanin ba. Ka zo ka ce Akbar akbar, ce ina ga ba sai da wata za a yi suna da jikoki mu za ka zo kai wa ko kukan jaki ko ba ka lura ba. To wanda kaga duk sai a lallaba za a bar su, kaga gara wannan masu sun iya. Haka nan in ka shigo kai musu tajwidi ana karatun Qur'ani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. In kai dan tajwidin ka ne, to in aka za a sallah su kuma ya ce bismillahir rahmanir rahim, ba ma sa bismillah mafi yawa ai a farko ko ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. To kaga fata kenan mai kyau, amma bai sai daga zo ka ce na alhamdulillah rabbi ce ka kare mana irin wannan. To kaga irin wayannan abubuwan duk wasu abubuwa ne wanda suke ga daidai ga ba daidai ba, amma za a daidaita, kaga sai an sa hikima da wayo ko abin da maganganun da zai suke akan abin da ya shafi usulubi na isar da sako. Kamar yanzu na san duk da dai ban ji jawabin ba har yanzu, amma dai an ce sosai zai yin batun duk wanda ya zagi ba ma wai a cikin gida ba, wani waje waje ma, to ba tare da mu yake ba. Wai kaga irin abin da ake gudu, kaga nan sai yana lallaba mu, yana faɗin magana bisa shawarwari. Yanzu ya zama doka, digiri. Kana buɗe baki ka zagi wani shikenan.
Ka fitar da
Ka san yanzu an shiga haɗari ko? To dama irin wannan ake, kamar kwanaki na yi magana kan cewa ba a yi wa mujaddidi tambaya.
Tambaya.
Shi ke tafi mu da mu yanda ya dace da mu, kamar likita da magani. In kai tambaya faɗa abu yanzu ya zama digiri. Yanzu an kai bangon da ya ce duk wanda ya zagi wani, ba ma a cikin harka ba, na waje ma, ba tare yake da mu ba. To ya kake gani yanzu Alhaji? To na baya fa da aka yi afallahu amma salama.
Haka ya faɗa a waƙarsa.